To kai fa 'yan maulidi, maulidin nan fa gare ku fa. 'Yan iskan da suka zo suka haɗa mana rawa da kiɗe-kiɗe wanda sunan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka hana mu bacci, sai mun ci uwar mutum. Yawwa, ba daga kafa wannan karan. Mun hana maulidi a area mu. Duk ɗan iskan da ya ce zai mana maulidi, a zo a mana kiɗe-kiɗen nan da iskance iskancen nan, akwai event center, ku tafi. Dama nan ne wajen shaidan, wajen kiɗa, wajen rawa. Duk ɗan iskan da ya zo ya hana mu bacci, ya cika mana kunne, da shi da gurin ɗan maulidin nashi za mu tarwatsa shi. Kuma duk wanda yake ganin ba haka ba, za mu ci uwa tai. Za mu ƙara ɗaga kafa wani ɗan iska zai dinga hana mu bacci, ana hana iyayen mu bacci ba da ƙananan yara da waye da waye, ƙarya ne. Ana zuwa ana danna 'ya'yan mutane, ana iskance iskance kana kana. To mu ba za mu jure ba. Mun wani maulidi a area mu, kuma duk ɗan iskan da yake ganin sai yayi, to ya fito. A ran da Allah kun manta, sai mun ci uwar mutum, ba daga kafa, kuma ba da neman sulhu da kowa. Yawwa, a area mu mun wani maulidi. Duk ɗan iskan da yake ganin kuma soje ne, ku tafi can wajen iskanci inda ake kama event center da menene da menene, ku je ku kiɗa kiɗan ku da rayar. Amma ba wata hujja da za ku shigo cikin unguwar mu muna bacci ko ana mu bacci. Wani menene menene, kowa sai ya ci uwa ta sallah in mai gyarawa. Mun gana maulidi. Yawwa, in kunni ya ji jiki ya tsira. Kuma za mu shigo kana insha Allah, ko mu ga ɗan iskan da zai fito ce zai mana ko zai mana tari, sai na ci uwar mutum fa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. To yan uwa, kun ga irin babbar illa da hadarin da masu ƙaryar sunna suka jefa matasa a ciki kuma suka yi wa addinin musulunci. Yau dan daba ne yake fitowa ya bayyana makami, ta kai har mutum ya fito yana nasabta cewa zai kashe masu taruwa saboda maulidin Annabi alaihi salatu wassalam. Wayanda suke da yanci a ƙasarsu a matsayinsu na mazauna ƙasa su yi abin da suka fahimta na addini ko aƙida, kuma su yi duk taron da za su yi na abin da suke so, matsawar ba za su tada hankalin kowa ko su cutar da kowa ba. Amma saboda ire-iren waɗannan mutane an cusa musu ƙiyayyar ma'aiki, an cusa musu ƙiyayyar ahalillahi, masoya manzon Allah, suke ganin su suna da yancin su yi aƙidar su kuma su tallata ta, amma duk wani wanda baya tare da su suna iya kau da shi da bakin wuka ko bakin bindiga. Yanzu irin wannan da ya iya fitowa duniya ya bayyana aƙidarsa a matsayinsa na mai ƙaryar sunna, maulidi haram ne, iskanci ne ake musu, ana hana su bacci, zai iya kashe wanda ya wannan. Me zai hana in ya samu bindiga ya kashe wani ya ɗauka jihadi yake? Saboda irin gurɓatacciyar tarbiyya da turbar da aka ɗora shi ta ƙiyayyar bayan Allah. Ba mu san a ina aka samu irin wannan addini da mutum yake iya zuwa yake ganin shi yana da yancin da zai nasa abin da ya gane kuma ya tallata aƙidarsa da manufarsa, amma wani bai da shi, shi ana iya kashe shi ko ta halin kaka idan bai biyo ba. Da a ce irin ƙasar mu Najeriya ƙasa ce da doka take aiki, to irin waɗannan mutane da suka bayyana kansu haka ya kamata a ce sun gurfana a gaban ma'aikata dan a bincike su a ji menene suke kwamitin dan shirya cutar da al'umma. Tunda shi ya bayyana da bakinsa dai ba shari'a kai masa ba, kuma gashi kun san ba za ku ɗauki wannan ku jinginawa wato yan Shi'a ba, ko ku jinginawa yan ɗariku, ko ku jinginawa mabiya Qur'ani da sunan cewa addinin su yake karewa. A'a, an san su wane ne suke yakar mutane akan wannan tafarki na kiyayya da masoya manzon Allah da kuma maulidin ma'aiki, waɗanda suka nuna ko ta halin kaka sai kowa ya bar fahimtarsa yayi tasu. An san ko su waye, Lakurawa ne masu karyar sunna, makiya Annabi. To kaga da irin waɗannan mutanen ake ɗauka ana buga misali a matsayin addinin musulunci addini ne na ta'addanci. Dan mu wanke addinin mu, fahimtar da al'umma, dole mu fito mu bayyana gaskiya, ko ana so ko ba a so, ko a ji daɗi ko kar a ji daɗi, ko a ɗauka kuma ko kar a ɗauka, haka abin yake. Mu waɗannan mutane ba mu yarda da su ba. Yanzu mu ɗauki misali da irin shehin kwarkwata mai bakin shari, jaɓasa baki a bar miki dole. Yanzu da a ce daga wani ɓangare ne wannan ya fito, da shi zai ɗauko ya buga misali, ya samo shi cikin masu bin mazaharar maulidi ko kuma wasu daga cikin 'yan mata waɗanda suke waɗannan abubuwa na content, su ɗauko su bayyana wa duniya a matsayin wurin maulidi aka yi, da shi zai buga misali ya ce ga abin da 'yan ɗariƙu suke yi, ga irin maulidin da suke, wannan shine aƙidar su, shine fahimtar su, don haka wannan kafirci ne, sai a yi masa kabbara. Amma tun da a ɓangaren su abin ya fito, shiru kuke ji, ba za su yi magana ba. Don haka muke ganin bai kamata muna ganin abin da zai cutar da mu kuma mai shiru ba, don wannan jingina wa musulunci bacin suna ne, ba ta sunan addinin musulunci ne, kuma mu ba za mu taɓa yadda ba. Mu kuma sanar da al'umma su kasance cikin shirya an kare duk inda za su yi taron maulidin manzon Allah, su zama suna shirye don su kare kansu, tunda dokar addini da dokar ƙasa ta ba su dama su yi self defense akan duk wani ɗan ta'addan da yake nufin kawo musu hari. A matsayin ka na ɗan daba da kake ganin ka zaɓi ɓangaren da zaka yi aƙidar ka kuma yaɗa ta, to babu wanda ya hana ka, kana da damar ka yi. Amma koma ka nemo hujja, Qur'ani da hadisin da ka yarda da shi. Ina Allah ya hana? Ina aka yi a gaban ma'aiki ko kuma manzo Allah ya bar wasiyar cewa in yayi wafati a can baya, mutanen da za su zuwa karni na gaba kada su taru su yi farin ciki da shi? Watan kana da damar da zaka taru don kai farin ciki da samuwar yancin ƙasa, amma shi ma'aiki bai da yanci a wurinka. Kana da damar da zaka yanka ragon suna kai farin ciki da samuwar ɗanka in an haife shi, amma su iyayen ma'aiki ba za a taya su farin ciki da samuwar ma'aiki ba, wanda suka bar mana wannan rahamar ta Annabi da albarkarsa muke samu. Wannan wace irin kiyayya ce da jahilci da duhun kai? To koma ka nemo hujja, Qur'ani da hadisi, ka ji inda Allah ya ce kar a yi dan. In ka kafa hujja, to sai a bi ka. Da hikima ake yakar tunanin mutane da fikirar su har a fahimtar da su abin da ake son su yi na addini ko na aqida, su shigo ciki ba da bakin makami ba. Abin da kuke faɗa na cewar taron maulidi dan tunawa da Annabi iskanci ne, abu kaza ne, taushiya ƴan mutane, kaza da kaza ne, to in Allah ya so ya da sai ka yi mutuwar wulakanci, sai an samu gawarka akan bola. Ire-irenka ne za su yi sanadiyar hallaka ka. Masoya Annabi ma ba ruwansu, ba za su sani ba. Insha Allah ta'ala sai Allah ya ɗaukar mana fansa. Baka taba ganin gidajen raye-raye ba da club club da gidan shaye-shaye, duk baka taba fitowa kai yaki da su ko kai magana akan su ba. Su ba ka iya rena musu wayo ka je ka hana su ne, sai masoya Annabi kake ganin ka rena mana hankali, kana iya ɗaukar makami kai mana barazana.